Idan kuma ya zama da cewa ba da data kake amfani ba, kana amfani da network na WiFi, to kai tsaye wannan alama ta WiFi ɗin ita za ka bi ka ringa rurrufewa. Ba wata channel da ka sani a YouTube wanda suke ɗaura bidiyoyi masu kyau?
Tabbas akwai, Jabiri TV suna ɗaura bidiyoyi masu kyau mako, musamman bidiyo tutorial.
Gaskiya ina so na shiga na fara ganin irin bidiyon da suke ɗorawa.
Zan faɗa ba to, amma akwai sharaɗi, sai dai in za ka yi musu subscribing a cikin channel ɗin.
Na yadda, zan fara yin subscribe.
Mu je in nuna ma.
Eh, shikenan, ba matsala, mu je.
Tabbas suna ɗora bidiyoyi masu kyau a cikin channel ɗin, yanzu haka zan tura ma link ɗin a wayarka.
Tabbas gashi ya shigo, bara na shiga na ga irin abubuwan da suke ɗorawa. Kai tsaye kafta kenan daga Jabiri TV. Bayan shafe 'yan kwanaki ba ku gamu ba, hakan ya samo asali ne sakamakon nutsawa da muka yi zuwa cikin yanar gizo domin ƙwaƙulo muku application da za su yi matuƙar ƙayatar da ku a waya ta Android. To yanzu haka mun samo muku wani application wanda zai matuƙar ƙayatar da ku, yanda za ka saita wayarka ta daina sha ma data da yawa. Yanda za ka yi amfani da data ka 'yar kaɗan amma kuma za ka ga ta ɗau ma lokaci ba ta ƙare ba. Domin ganin wani application, mu shiga zuwa cikin bidiyon, amma kafin mu shiga, ni ma ba zan faɗa muku ba har sai kun danna mana wannan kalma ta subscribe kamar yadda bidiyon mu na farko ya nuna muku. To shikenan, tunda kun danna, mu je zuwa cikin bidiyon, amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, a ba mu intro mu ɗan shaƙata tukuna. Yawwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda ya zama na cewa yanzu za ka ga waya ta zo da application da yawa wanda kana buɗe data ka za ka ga na wancan me yasa ya shigo, wani ma ya shigo, wani ma talla zai kawo ma. Haka ne ta sa muka binciko muku wannan application ɗin ta yadda za ka yi amfani da shi ka yi blocking duk wani application da zai ci ma data, sai dai ka bar iya wanda kake so ka yi amfani da shi. Yanzu haka za mu shiga zuwa Play Store domin mu yi download na wannan application kai tsaye. Kai tsaye za mu shiga zuwa Play Store mu buɗe ta kamar haka. Da zarar ta buɗe, za mu shiga wajen searching sai mu rubuta NetGuard. Kai tsaye za ka ga ya bayyana da wannan alama a nan kamar farko, sai ka taɓa kamar haka. Da zarar ya buɗe ma, kai za ka installing. Mu kuma sakamakon muna amfani da shi, kaga ma ya nuna mana update. Kawai kai anan zai nuna ma open bayan ka installing nasa. Sannan sai mu fita mu shiga zuwa wato cikin apps ɗinmu mu duba shi. Yawwa, to kaga kai tsaye nan wannan shine ainihin fuskar application ɗin. Za mu buɗe shi kamar haka. To anan za ka ga ya bayyana ma da dukkanin wani application da yake amfani da data wajen ko kawo talla ko kuma dai nuna updating ko wani abu. Kai tsaye muna son mu yi amfani da iya YouTube, kai tsaye za mu ringa duk wannan alama ta data da kake gani, sai ka bi ka ringa canceling ɗinta kamar haka. Kowanne ka bi. Muna so mu yi amfani da iya YouTube, duk gaba ɗaya mu bi mu rurrufe su, kawai sai dai mu bar iya YouTube ɗin. Yanzu kai tsaye bara mu rufe Facebook ga. Yawwa, to kaga ga Facebook, kaga mun rufe shi. Yanzu bara mu fita mu shiga Facebook ga amfanin application ɗin. Kaga data mu nan dai a buɗe tana harbawa, to amma kuma application ɗin ba zai buɗe ba sakamakon mun rufe shi, ba mu ba shi dama ya mana amfani da data ba. To amma bara mu shiga zuwa YouTube kuma ku gani. To kaga gashi muna shiga YouTube ya buɗe kai tsaye, gashi nan kamar haka kuke gani nan cikin channel tamu ne ta wato ainihin Jabiri TV. To amma sakamakon shi kuma Facebook ɗin mun riga da mun rufe data sa, ban ba shi dama ya mana amfani da data ba, shine yasa ba zai taɓa buɗewa ba. Kai tsaye za mu koma zuwa cikin application ɗin dai. Duk wani application da yake kawo ma talla wanda baka buƙata, kawai zaka dinga bi ne kana rufewa dukkanin wani abu na ɗin nasa, wannan alamar datar. Idan kuma ya zama da cewa ba da data kake amfani ba, kana amfani da network na WiFi, to kai tsaye wannan alama ta WiFi ɗin ita zaka bi ka ringa rurrufewa. Zaka bi ka ringa ita ma kana rufe ta kamar haka. Duka iya application ɗin da zaka yi amfani da shi a lokacin kawai shine zaka bar shi a buɗe. A misali, iya Telegram muke so mu yi amfani da ita, kawai mun zo kanta sai mu tsallake ta kamar haka. Kaga ita ga network ɗinta nan gaba ɗaya guda biyun suna buɗe. Wannan hanya ita zaka bi, cikin ikon Allah zaka ga datar ka 'yar kaɗan ne amma kuma ka yi amfani da ita mai tsayi ba tare da ta ƙare ba. A nan muke kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, amma kafin mu gintse wannan ɗauka, Kada ka manta wannan jar kalma dai ta subscribe, ka daure ka ɗan danna ta domin samun, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin ɗauka da muke ɗorawa a yayin da muke kawo muku application wanda za su amfanar da ku, su ƙayatar da ku a cikin wayoyinku na Android. Kai tsaye mu haɗe a zuwa ɗauka ta gaba. Muna godiya.